Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Barci nake da na farka ke nake gani, idanuwa na sun yi jawur sai ka ce jini. Kewa na san ki taka mani ya zanye ni, ashe in babu ke duniya ina tsini, dan babu mai maye gurbin ki da ka duniya.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida, kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa, mun rurrufa, mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana ta sabon.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shaye-shaye.
Ni fa na fi tunanin hakan nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi? Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafe.
Yes, shigo. Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare?
Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma!
Muna zargin ki da kashe Salma a gidan Alhaji Balaraba Mai Yaji.
Ni ce mahaifiyarta, ku haƙuri, ina za ku kai min ita?
Ya za ya zo a cikin ɗaki a kashe yarinya kuma kira ta wai ƙawarta? Ƙawarta kuma za ta yi mata wannan?
Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Kana nufin ƙwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta?
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da haka.
Are you insane? Kina da hankali kuwa?
Ta ɗibi kwalabe na codeine ta farfasa daga jakarta. Wanda sakamakon haka ta ci mata mutunci a cikin mutane. Ta faɗa mata cewar ita matsiyaciya ce, ta fito daga gidan talauci, mahaifinta ya gudu ya bar su sakamakon ba shi da abin da zai riƙe su.
Me ya faru?
Wallahi wani saurayi ne ya kashe budurwar.
Hukumar 'yan sanda tana tuhumar ki da kisan Salma Balaraba Mai Yadi.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
Me ya kai ki gidan a daren wannan ranar?
Na je ne mun yi sulhu da ita.
Me yasa baki buga mata waya ba, kika ɗauki kafa kika tafi har gidansu?
Na ki kira ta a waya ta ki ɗauka.
Sannan kuma alƙali zaki gaya wa.
Ban aikata laifin ba ya mai girma mai shari'a.
Kin taɓa yin kisan kai? Iya tambayar kenan.
Ban gama baka amsa ba.
Kin bani amsa.
Na tsaya ne don na faɗi abin da mai shari'a yake so ya ji.
Objection, my lord. Mai tambaya ya tsallake gargaɗin kotu wajen tsaida wanda ya tambaya kafin ba shi amsa.
Na dakatar da ita ne wajen bani amsar abin da ban tambaye ta ba. Ka ji na ce ta kashe Salma?
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Jidda hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Mutumin da zai iya rubda ciki izagaya kwana da matarka, wani irin al'amari ne kuma ba zai iya aikata ba?
Akwai wani amini na a ma'ata.
Me kake buƙata a yi masa?
To ba na son shi a nan gurin gaba ɗaya ke son.
Za ka iya biyan ₦500,000.
Sai ba na yi ƙoƙarin in cire soyayya ke daga cikin zuciyata, amma ta kasa fita. Sai ba dan Allah ki karɓi soyayyata.
Ahmed, ba wai bana son ka ba ne. Zama da ni zai ja maka matsala.
Ni na yi miki alƙawarin duk wuya duk daɗi ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Ba zan so a kashe ka ba.
Asma'u dai ta fi Nusaiba kyau, ta fi ta hankali, ta fi ta ilimi, kuma ko kuɗi ne ma iyayenta sun fi iyayen Nusaiba kuɗi.
Amana.
Ba kai nake nema ba, bayani nake nema akan Boda. Idan ka gudu zan harbe ka a banza in kashe ka.
Wato kai ne kake son da sai ba gaya ma cewa budurwata ba ce?
Wa ya tura ku kashe ganina?
Boda ne sa.
Me yasa Bodan ya ce ku kamo shi?
Saboda yana soyayya da budurwarsa.
Yar gidan wace ce?
Yar gidan Alhaji Ibrahim ce.
Alhaji Ibrahim ya san Boda yana santa?
Ya sani.
Me yasa bai ɗau kowane irin mataki akan shi ba?
Saboda akwai wata harƙalla ne a tsakaninsu.
Mecece harƙallar?
Abokin sai shi Alhaji ya sa ya kashe.
Baban na son yarinyar nan.
Ai yar uwarka ce.
Yaushe za a ɗaura mana aure baba?
Ko kwana 7 ba za a yi ba.
Amana.
Tun da ka riga kaga 'yan daba suna bibiyar ta, ai kai kanka ka san akwai dalili. Ai ruwa baya tsami banza.
Na zo na baku haƙuri ne.
Dan kika sake magana a nan gurin, sai na sa an yi ƙasa ƙasa da ke, sai na sumar da ke, sai dai iyayenki su zo su ɗauke ki a nan.
Amana. Ba da umarni Sultan
Abdulrazak. Amana yana nan tafi.
Maƙaryata.
Maƙaryata, oh maƙaryata, maƙaryata, oh maƙaryata, ‘yan ƙarya, maƙaryata ne, maƙaryata, maƙaryata ne, maƙaryata, ‘yan ƙarya, maƙaryata, maƙaryata, maƙaryata. Aikin su ƙarya gun ‘yan mata, gun ‘yan mata, aikin su ƙarya gun ‘yan mata, maƙaryata.
Kin san wani abu ɗaya? Wallahi idan ba da ke ba a rayuwata.
Haka ne.
Ni na san ba zan ma taɓa ma iya rayuwar ba ma dole ba. Tunda nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace kamar ki ba. Ya. Ina son ki ko bacci na kwanta ko ba abin da nake yi sai tunani.
Haka ne. Ni ma ina son ka Musa.
Wayyo.
Da zarar baka kusa da ni nakan zama tamkar marainiya.
Wayyo. Eh?
Adadin guda nawa ka ci daga lokacin da ka fara ci zuwa yau?
Soyayya ba. Ki mai bayani ba na wallahi soyayya muke yi ne. Da Allah ba soyayya muke ba soyayya ba. Soyayya ba da Allah ba soyayya muke yi ba. Kuma ba ina baki kuɗin auren ki ba ko?
Ya Nura saurayina ne fa.
Idan kika sake magana, idan kika sake baki da hankali ko baki da wayo. Kullum sai kin zo kin buɗe waɗannan ƙadamasawan ƙatulawan su ta cinyewa ko? Na daɗe ina haƙon ku. Shi yasa kullum dama inna take cewa jarinta ya karye, ashe waɗannan kike buɗe suke ci.
A to wallahi ba ni ba ne. Ni ke idi mu ne?
Na daɗe ina fakon ku.
Wallahi ta 30 na ci.
Kullum na saka ido na akan ka. Yau sai ka gane kuskuren.
Allah ya annabi ka haƙuri wallahi ba zan ƙara ci. Wa! Wa kai!
Ko ka faɗa adadin da ka ci ka lissafa da fara ci zuwa yau ka biya yanzu, ko kuma wallahi sai na fasa ma ciki na tsitsinke hanjinka na tatse da abin da ka ci.
Wallahi ta 30 na Wallahi ta 30 na ci. Wallahi ta 30 na ci.
Wai ƙoƙarin kuka ma kike akan wannan shashashan? Baki da hankali, biki san mutuncin kanki ba ko? Na rantse idan na sake ganin ki da su, idan na sake ganin ku, wallahi sai na sassare miki kafa. Sha sha sha. Ba ki ba kallo na ba.
Abokina ni ne da Allah.
Kai, kai, abokina ka ci wuya.
Gaskiya gayan nan bai da mutunci. Kaga inda ya dinga zabga mun mari kuwa. Kan awara da bata wuce naira 30 ba.
A to muna cikin wani kaskantaccen rayuwa ana ta wulaƙanta ka.
Wulakanta mu dai ni kadai ake wulakantawa, kai a guri nawa aka wulaƙanta ka? Ka ji ɗan raina hankali na magana sai cewa a wulaƙanta ni, kai ba a wulaƙanta kan ba. Kaga bai dai kamata mu ci gaba da wannan rayuwa ba gaskiya, ya kamata mu nema wa kanmu mafita.
Dole mu nemi abin da wanda shine zai zama mana dogaro. Ga yara nan ƙanana, sai ga yaro ya taso a loko dandana ya fara canza shiga. Amma ka ga mu tun da muka zo, ko kai ne karfa nake yawo da kai ban sani ba, tun da muka zo ba abin da muka canza ga baki ɗaya. Kawai na zo sai yawo nake da kai, a inda nake a nan nake. Me ya kamata mu yi, abokina?
Na san abin da za mu yi.
Me za mu yi?
Mu ma maƙaryata za mu zama. Mu zama maƙaryata, mu dinga ɗaukan wanka kawai muna zuwa muna neman 'ya'yan masu kuɗi, 'yan matan nan, muna musu ƙarya, muna samun abin da muke samu, mu ma mu fanta ba a gari. Mu zama maƙaryata kawai.
Abokina, kana da basira na nan, kwakwalwar nan taka tana kawo ta. To kai da can da wannan shawara, amma ka mu muke ta yawo muna shirman banza loko da sako, mu ne gun mai awara, mu ne waye. Ga harkar da za a yi dandanan mutum ya faso gari, duk ba ita ƙaryar kofe ne da Allah, duk ba kayansu ba ne.
Maƙaryata.
Da arowa ake yi.
Yanzu ina gani, ka gane abokina, mu tafi gida mu je mu samu mu ci abincin mu nutsu. Idan muka nutsu, ka gane, daga nan sai mu san me za mu yi.
Na yarda da wannan shawarar taka. Mu je, akwai abinci. Mu je, aboki.
Ina wannan tuwon akwai daɗi.
Idi kenan, ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Tabbas na ga haka, baba.
Me haka? Ka rasa abin da aka zo ka zauna kana ci mana sai wannan abin? Dan ka raina mana hankali?
To ya za a yi?
Kai ka manta rayuwar da muka ce za mu yi kenan? Sai ka dinga zuwa gurin inna tana baka wannan babban abin, sai ka je ka lalace.
Musa, da tuwon kai bal? Hatsi ne fa.
Haba inna.
Inna kake damu. Kwanan nan za ki fara ganin motoci suna fakin a ƙofar gidan nan kala-kala, iri-iri.
Motoci, motocin hauka ba? An aka kwashe ku aka kai ku, wallahi ko sannu ba zan muku ba. Sai gidan mahaukata a wannan mota.
So mu tafi.
Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau tuwo Musa yake bal da shi. Kai jama'a, wannan rayuwa.
Haba dalla, haba Idi. Ya za ka ba da mu? Wannan ai cin mutunci ne. Dalla ka furzar da wannan tuwon.
Wallahi barin furza ba.
Ya mana ƙoƙarin zaka zo kawai muna shirin zumu da za mu zama manyan yara gayu haɗaɗɗu, ka zo ka sa wani tuwo a gaba ka dinga caka da Allah. Wannan ba tsari ba ne. Duk gaba ɗaya ka kular da ni ma gabaki ɗaya. Duk ka san me ya kamata a yi? Yanzu ina ne inda ya kamata za mu samu kaya irin manya na gayu ne? Akwai abin da za a kulla.
Yawwa! Na tuno. Wajen Sammani mai wanki da guga za mu je mu saci kaya ko da kala biyu ne fitattu masu kyau.
Tai! Ka san me yasa kake ƙara burge ni? Kana da basira na. Kana da basira.
Yes.
Gaskiya abin da na san yanzu duk yanda za a yi, Sammani yana can ko ya fara wanki ko yana shirin farawa. To kaga sai mu zagaya ta bayan gidan nan.
Allah.
Muka bi ta bayan gida.
Amma fa tuwon nan bai ishan ba wallahi.
Ke da Allah so.
Tashi. Ni dai a sani na gyatuman bata ce ina hauka ba wallahi. A'a. So na ne ko menene menene menene?
Haza kaya hazihi fi kul daur kaya. Haba dan Allah, ya ake ya haka ne? Ina fa ya haka ne? Subhanallah. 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 Ni da ban bar gurin na fili ba haka kamar za a yi bar wallahi. Me yake shirin faruwa da ni ne? Kayan nan fa ku taimaka min dan Allah, kada cikin kwata ta sace min wannan kayan wallahi. Me kayan nan ba mutunci ne da shi ba wallahi. To an ni na kaga abun mamaki, batan nono a ƙirjin budurwa wallahi. Ha. Ko nan ina zuwa.
Kai mutumina. Kaga yadda kai kyau fa? Kai. Sai dai matsalar ka ɗaya. Kai kamar baka waye ba. Sai ka sa wannan gizina ga hula kawai ka tashi ka wani damɓara wani silifas da Allah cin da Allah.
Kai ma nakan kalli naka, ya nakan ma wani kala ya bayar.
Amma dai duk tsiya dai gwanda dai nawa amma ya fi naka dai kala dai, amma gaskiya fa wallahi. Kamata ya ce mun samu takalma mai kyau mutumina. Amma kuma ya rasa takalmin da zai sa.
Gashi shegiya he kanshi take.
Sai dai ba ko sisi.
A to ya zami, ba haka rayuwar take.
Yanzu ina za mu samu takalma?
Yawwa, na tuno inda za mu samu takalma.
Yawwa! Inda kake burge ni mutumina, akwai nan kana kawo ta. A ina za mu samu?
Masallacin Malam Yahaya za mu garzaya, a nan za mu dirje takalma.
Ɗan dakata, masallaci? Ana sai da takalma a masallaci ne?
Idan ba haka ba, ya za a yi wankan mu ta cika? Dan mu ansa sunan mu na makaryata, ya kamata mu je mu saci takalman nan. Haka za ka yi haƙuri mu yi satan nan mutum.
Maƙaryata. Wai kana nufin sata zami? Barayin masallaci? Ka san a wutan ma. Ka san taɓa rawan masallaci ta.
Ana maganar duniya kuma sai ka dinga kawo canya kake haka ne. Eh, mu samu mu yi abin nan haba.
Amma fa kuma bayan da za mu yi ne mutumina. Hakan za a yi. Wallahi mu je mu ɗauka.
Ai ana yin sujjada. Za mu zuba namu. Ka gane? Mu ɗibi zafafa guda biyu. Allah kuwa wanka wanka ya cika.
Da kyau.
Yanzu ina dan Allah ki dinga yi wa yayi Idi da yayi Musa magana. Yanzu a ce duk abin da suka ga dama a garin nan shi za su yi, su je su ci bashin wannan, su tsokani wancan, su raki wannan, ba wanda ya isa musu magana a garin nan. Yanzu fa wucewa na zo yi fa a majalisa na je ana maganar su fa. Haba, abin nasu gaskiya yayi yawa, gaskiya ki dinga yi musu faɗa tsakani da Allah.
Ai in ne musu magana, ai wa'annan yara addu'a ce kawai maganin su. Addu'a zan ci gaba da yi kuma in sa a yi, ke ma ki yi. Allah ya shirye su shirin addinin musulunci. Amma in ba haka ba ai abun ya yawa wallahi tallahi wa'annan yara. Habiba.
Na'am.
Wai wace ne magana auren nan naki? Na ji shiru kwana biyu.
Baba yayi Idi ne fa ya ce fa sai an yi auren sa tukunna kafin a yi na.
Ai shashancin Idi ba zai bari ya yi aure yanzu ba. Sai ya daɗa nutsuwa sai a yi auren. Amma ba yanzu ba. Kar ki ga Idi yayanki ne. Da an samu miji aurenki kawai zaki. Ba zama za a yi ba.
Kai mutumin. Ka ga yadda kai kyau kuwa? Allah wallahi ka haɗu. Yanda kai haɗu wannan kamata ya ce a je a nemo wata harka da za a buga.
Amma fa kamar takalmin kan nan ya fi na kafa na tsada.
To ya za ka haɗa? Ai shaddan ma in ka kalla ai ta wata fita ka tsada.
Ka za a ce farin gezina sai ɗan gata.
Na gode mutumina. Ka san yanzu me ya kamata? Inda muka yi kyan nan muka ɗau wankan nan. Kamata yi a samu wata harka da za a buga. Yadda kake da lissafi ka lissafo mana wata harka da za a buga.
Yawwa! Na tuno.
Ina jin.
Gidan su yarinyan nan za mu je. Aisha mana, wannan yarinyan nan kyakkyawan nan faran nan.
Kan bala'i. Gaskiya mutumina kana da lissafi. Kaga idan muka je muna tsara ta yadda babanta yake da kuɗin nan, mu ma muka tashi a masu kuɗi sai mu lissafo ta ta dinga ɗebo mana muna can kusa zuba.
Wallahi zama da mai ƙwaƙwalwa yana da daɗi.
Ai shi yasa nake gaya maka. Kaga yarinyar nan yanzu idan muka je aka yana ta, aka kankano ta, kaga idan muka samu ta ɗebo mana kuɗin nan za mu sha na ba.
A to kai mutumi na da manzo a zuwa zai zauna jira. Eh? Ai hakan yanda ka kawo ta hakan za a yi, kuma ba tsayawa, daga nan can ɗin kawai za mu ci. A'a. ‘Yan mata, ‘yan mata. Wato kin san me abin da yake ƙara burge ni? A tarihi mun zazzagaye gurare gurare, ƙasashe har da na Larabawa, ko ba haka ba ne abokina?
Sosai, sosai haka ne.
Ban taɓa ganin mace wacce ta kai ki kyau.
Maƙaryata.
Kuma bana jin cewa dai a zuwa nan gaba zan ƙara ganin wacce ta kai ki kyau. Ko ba haka ba ne abokina?
Haka ne, haka ne.
Kin san kasancewar mu da yake mutane ne masu nishaɗi wanda da wadata ta kai wadata. Haka ne abokina?
Sosai haka ne.
Yi mata bayani abokina.
A kin san mu manyan mutane ne. Mu ba ƙananan mutane ba ne. Kin gane, in kika duba irin suturar da yake jikinmu, ya kamata da muka doso ma ki ji ƙanshin gezina yana tashi.
Da Allah baki ji ba.
Gashi na sai tashi yake yi, ai kuna zuwa da
Ai ba ma nan gurin ba. Yanayin kayan da muka sa, hula Look at, kallo wannan takalmin.
Sosai.
Kai, kai, ai wannan irin takalmin abban mu ne.
Kin ga wannan takalmin? Eh?
Eh, irin shi abba ne siyo jiya.
A'a, anya kuwa. Ba na jin ba shi ba ne wannan. Wannan da oda aka yi. Daga can Malaysia aka kawo shi. Ba a bata ya aka siyo shi ba. Na san ba mamaki ke dan bata aka siyo masa. Mu da kin san matsalar da ake samu da a kayo odar takalmi kafin ya zo tun a hanya za a ba da sanarwa, su kuma yan bata sai su kirkiri irinsa.
Ai dama ban ce na shi ba.
Yawwa.
Na ce irin wanda abba na ya siyo ne.
Duk abin da ke gani odar ne, kayan jikinsa oda, wannan gashin ma oda ne. Ana ga odar gashin ma. To haka muke mu, odar ake komai da komai, kin gane? Saboda haka ai ba wannan ba komai ba ne, kuma in dai kina tare da mu kika kwantar da hankali, ƙarin arziki, to bayan girman hajiya, bayan ka kai babba, sannan kuma sai zama na ƴan canji suna kewayawa. Ina fata kin gane. To kada ki ga abu a wajen mu ko da yaushe ki dinga tunani. Wato kina ji na ko Aisha? Ni fa akan san ki ko akan irin san da nake miki ko, ni fa ban ki koma me ai ba. Na rantse ban ki a same ni a tsira mun tsinken tsire a mai da ni tsire ba.
To, akan nawa?
Wallahi. Akan ki.
Da.
Alhaji, lafiya? Na ka fita da takalmi kuma ka dawo ba takalmi.
Kaga na je masallaci. Wai ina sako kafata sai na nemi takalma suka ce neman ni inda ka ajiye ni. To ni kuma sai na ga da in ta zama a masallaci shine sai na tako kafata haka na yi ta ta.
Alhaji, ga nawa ai bai a ce wanda ka shiga ka karasa da shi Alhaji.
A a ka bar shi. Wannan din ma ina jin waɗansu dai yara ne marasa tarbiyya suka kwashe. Muna da yi musu addu'a Allah ya shirye su. Eh, ba komai, na gode.
Amin Alhaji. Amin Alhaji.
Wallahi ban ki. Wallahi kuma ni ban ki a kanki a yi min tsirara a gasa. Ya ne baby, lafiya?
Maƙaryata.
Maƙaryata, oh maƙaryata, maƙaryata, oh maƙaryata, ‘yan ƙarya, maƙaryata ne, maƙaryata, maƙaryata ne, maƙaryata, ‘yan ƙarya, maƙaryata, maƙaryata, maƙaryata. Aikin su ƙarya gun ‘yan mata, gun ‘yan mata, aikin su ƙarya gun ‘yan mata. Maƙaryata. Maƙaryata,